Barka da hantsi.
Muna da labarai na duniya in ku saurara.
Barka da hantsi.
Muna da malamai masu kira domin a gyaggyara.
Barka da hantsi.
Idan muna saurare jama'a, za mu zama gyara kuskuren.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake ganin wannan safiya ta Litinin da ta kasance 10 ga watan Janairu na sabuwar shekara ta 2022 miladiya. Ibrahim Ishaq dan uwar nake muku lalle marhaban cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu tare da gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a kowane fage domin tattaunawa da su. Domin dai gabatar da shirin a wannan safiya ina tare da abokin aiki.
Mai sauraro, assalamu alaikum, sunana Nura Bello, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Musa Nura.
Yawa.
Ya hanya?
Alhamdulillah. Ya Muhammad?
Alhamdulillah.
To Allah ya raya mana Muhammad.
Amin ya hayya.
Ita kuma Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin ya rabbil alamin.
Kai kuma Allah ya ƙara hore ma domin kula da su.
Allah ya hore mana gaba ɗaya.
Amin amin.
Na ga yanzu har da akushin kai.
Eh to ai ka san ai next level ɗin kenan.
To. Ya shiga next level?
Eh, a tafi.
Nura, mun sami labari na rasuwa.
To.
Alhaji Habu Ishaq Ɗanbatta. Mai shekaru 64. Allah ya yi masa rasuwa a jiya. Kuma kafin rasuwar tasa tsohon darakta ne na mulki a ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kano. Wanda tuni an yi jana'izarsa kamar yadda addinin musulunci tana da a nan gidansa na Ɗanbatta da ke ƙofar yamma. Sanarwar ta zo mana ne daga sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kano, Alhaji Jamilu Abubakar Ɗanbatta.
Allah ya ji kanshi da rahama.
Wani addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Idan ta mu ta zo Allah ya samu cika da kyau da imani, ya ba wa iyalai da 'yan uwa haƙurin jure wannan rashi.
Amin amin.
Ya hutun ƙarshen mako?
Alhamdulillah, nan wa an yi hutun ƙarshen mako kan.
To ka san yau fa an waye gari da sabon abu.
Ai ka sai ba sabo ne.
To amma sabo ne tunda shekarar da ta wuce ne zamu ce akalla shekara guda kenan yanzu.
Ai sun saba yi.
Yan adaidaita sahu, amma kuma fa akwai ɗaiɗaiku da yana ga sun fito suna aikin su.
Eh to amma dan uwa duk wanda suke fito so ni akan ido na akai.
To.
Na ga wani ya fito, na ga wani a ta sanda ya daka masa fitila, alamun ya fasa masa ma.
To waye da kawo wani fitila?
Wanda suka fito suke hana su fitowar.
Na'am. To sun san dole wasu daga cikin ƴan uwansu za su fito kenan.
Kaga a cikin takardar ma da suka raba ai sun yi gargaɗi dama.
dukan musu babur suke fasa musu?
Eh, sun yi gargaɗi a cikin takardar da suka raba.
To.
Duk wanda ya fito da abin da ya same shi.
To.
Shi ya ja. To wanda suka fito din kalilan ne gaskiya. To kan ido na naga ya sa sanda ya dakan masa fitila.
Ikon Allah. To wai me janyo ne wannan ya
Magana suke akan wai wannan koriyar nan baɗin nan da aka ce sai sun sake. Da kuma dai ragowar kalubalen da suke yi na irin su tracker, dan akwai wani da ke ce min shi da wacce ya siya sai aka ba shi wata expire ma, kuma aka ce sai ya zo ya ƙara a lokacin da ya siya sayar ne.
Matsaloli 10 da 20.
Eh. To dai wannan shine dai abubuwan da suke, sannan suna kalubalantar shugabannin su cewar in an je an yi magana ba sa kare musu kamar haƙƙin Ko da abin da gwamnati ta faɗa.
Haƙƙin bukatunsu ba bukatunsu suke karewa ba.
Yawwa, ko da abin da gwamnati ta faɗa ko yan abi rima ne. A sha kiɗa.
Na'am.
Sannan suna da ayin su kansu ma shugabannin ba masu faɗa a daidai zaman nan. Kawai dai shugabanci ne na dole sai da suka yi, suka hau suka yi abu. Sai dai wani nan a daidai sahu da yake gamun yake cewa shi a ganinsa bai ga wani abu bacin rai ba da za a zo ana cewa za a tafi yajin aiki. Ya ce duk waɗannan Eh, ya ce duk masu magana yajin aikin nan yawanci ba su da iyali ne.
To shi a gurinsa babu. To.
Yawanci kawai yan zama ne a zauna kawai a je a samu kuɗi na a ɗan kakkashe a ci daɗi kawai. Shi yasa suke ganin haka. Ya ce shi ya zai da iyalinsa, ai dole biyu. Ya ce mun wallahi.
Amma ba fataka ta neman haƙƙi kuma komai nauyi da ke kanka a lokacin da zaka yi ta dama sai an jure aiko. Ake fafutuka ta neman haƙƙi in haƙƙin da suke magana ko suke kirari gaskiya ne din an tauye musu ko kuma ba a masa adalci ba.
Haka ne. Haka ne.
Abu ne da in an jure an fito din, ai dama hanyoyi ne da na nuna mahukunta cewar akwai gyara a cikin abin da aka yi, suna neman sauyi ko suna neman adalci.
Gaskiya.
To amma ka san jifa-jifa idan irin wannan matsala ta taso ba ma yin kwanmu wai sai da zakara ko?
Haka ne.
Ko kuma in ce mukan nemi taɓin alli da waɗanda al'amarin ya shafa.
Da shi
Ma'ana musamman ita hukumar Karota. Ka san shugabanta Alhaji Baffa Babba Dan Agundi yakan dan ba mu bayanai na matsayin hukumar tasu akan ire-iren waɗannan al'amura. To yanzu dai kai tsaye muna tare da shi a cikin zauren ta wayar hannu da muka lalube shi. Honorable Baffa Babba Dan Agundi, barkanmu da safiya.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ga halin da aka waye gari, matuƙa babaran adaidaita sahu. Wai menene matsayin hukuma ne game da matsaloli da suke ta ƙorafi a kai cewar kamar an tauye musu haƙƙi a batu na zancen sabunta lamba, biyan wasu kuɗaɗen haraji, batun taraka da sauran abubuwa da suke ta ƙorafi a kansa? Me hukuma ta ce a yi ne ne ya janyo wannan turka-turka?
To ai wannan sai dai ka ce munana ta ai shekaran jiya muka yi hira nan da kai a wannan gidan labarai, wani gidan rediyo mai albarka na Freedom, kuma duk muka yi waɗannan bayanan. Saboda haka kamar kusan maimaita hira kenan kake so mu yi. Ni kuma ina ganin gara ma ka yi tambayar cewa yanzu sun tafi yajin aikin wanda muka yi ta roƙar kar su tafi yajin aikin, su bi ka'idoji na doka, su yi ci gaba da sana'arsu don gwamnati ta samu damar ci gaba da ba da tsaro a cikin jihar Kano, su samu damar yin aikin cikin kwanciyar hankali.
To wai kafin nan ɗin menene ka'idoji da aka shimfiɗa yanzu da suka zame masa matsala?
To ai ba wata ka'ida ba ce, ka'ida ce kawai guda ɗaya cewa idan za ka tuka abin hawa na haya a baka izinin tuka shi, kuma bayan ka biya gwamnati wani kuɗi wanda gwamnati za ta saka, 1,000 ne, 10,000 ne, 100,000 ne, dubu koma nawa ne, kamar yadda a yanzu aka saka 8,000 ga wanda zai sabunta ita takardar tasa, da kuma wanda zai yi sabo zai biya 18,000 ya ci gaba da sana'arsa cikin kwanciyar hankali.
Masu tsohuwar lamba da irin ta koriyar lamba din an ce kamar kun ce dole su ma sai sun canja sabuwa an biya wani sabon kuɗi.
A ba wanda zai canja lambarsa. Duk wanda yake da tsohuwar lamba, lambarsa ce ita zai ci gaba da aiki da ita.
Na'am.
Eh.
To kuɗi fa da zai biya kuma?
Takaddunsa dai idan sun kare to zai sabunta wannan. Kuma za ka sabunta za ka biya kuɗi shi ma.
To nawa ne shi wanda zai sabunta wanda yana da lambarsa, nawa zai biya sannan?
Wanda zai sabunta zai biya ₦8,000, wanda zai yi sabuwa kuma zai biya 18,000.
Wanda daman sabon adaidaita sahu ya saya bai da shi kwata-kwata.
Sabon adaidaita sahu ka siya baka da shi.
Na'am.
Na'am.
Bayan wannan kuma babu wata ka'ida ko wani sharaɗi da aka ƙara gindaya musu?
Babu wani sharaɗi da zaka biya sai abin da yake na haraji na kullum wanda zaka biya ₦100. In ka fito ka yi zirga-zirgar ka ta yau da kullum.
Na'am.
Wanda kuma ana yin wannan din.
To amma suna zargin kamar hukumomi ko kuma ce shugabanni na ƙungiyoyinsu gwamnati ta sa sa aljihu sai abin da kuka tsara musu kawai, ba sa iya kare musu muradansu a gaban ku. Ba a samun yanayi da za ku sanar da shugabannin nasu ne muhimmin sako domin a riƙa isar da sako har ƙasa yana isa gare su ba tare da ana samun irin wannan tarzoma ba?
Ai da sun taɓa ganin sanda muka yi uwar watsa da shugabannin a ofishina da ba su faɗi hakan ba.
Kuma a wancan karan ma akwai shugabannin da har sai da aka kai su kotu saboda rigima akan yin wannan ɗin, amma duk ba su gani ba. Bari in gaya maka, shi ɗan daidaita sahu kamar ɗan acaɓa yake, bai san doka ba, baya son bin doka, babu ka'ida. A yau da na fita na zagaya, kamar yadda ba su fito aikin ba, suka ce ba za su fito aikin ba, sai na fahimci a jihar Kano da babu 'yan adaidaita sahu ma ba a buƙatar 'yan karota kwata-kwata.
Na'am, wato gaba ɗaya ma su kaɗai ne ba sa bin ka'idar tuƙi.
Da ba aikin da hukumar karota take yi ma a yau a jihar Kano saboda 'yan adaidaita sahu ma take yi. Domin magana ne na meja aikin wato kula da ba da hannu na hanyoyi.
Ma'ana kana nufin ka ce su kaɗai ne suke karya doka?
To yawansu ya sa a janshin guda ɗaya sai a sa mutum bakwai saboda 'yan adaidaita sahu.
Shine na ce kana
Gwamnati tana biyan naira miliyan 70 albashin 'yan karota saboda 'yan adaidaita sahu. Wanda aka saka mutum ɗaya a janshin, inda yanda na fita na gari da motoci kowa yana bin ka'ida yana tsayawa, mutum ɗaya ya isa ibada hannu a wannan guri gaba ɗaya, amma sai mu sa mutum bakwai a janshin ɗaya.
Shine na ce wai kana ganin yan adaidaita sahun suna karya doka ne shi yasa sai kun zuba jami'ai da yawa sannan za su yi bi umarni?
To a yanzu banda ɗan adaidaita sahu ba wanda zai yake karya doka. Da wahala ka ga mun kama mai mota. Rashin tsarin tuƙi, rashin bin ka'idar tuƙi, rashin duk kaza wa kaza wa kaza wa kaza, duka a daidaita sahu zaka gani mutum yanko ishantin shigo gaba ya ki tsayawa ya ki bin ka'idar tuƙi, duk ɗan a daidaita sahu zaka gani. Abin da ka sani ne kana da abin hawa, kuma abin da al'ummar jihar Kano ne suka sani suna da abin hawa. Wai ma dan akwai hukumar karotan kenan wanda suke da hankali suna bin ka'idojin.
To yanzu ga shi honorable sun shiga yajin aikin nan kuma an samu matsalolin da wasu daga cikin waɗanda suke ganin ya kamata su fito su nemi abinci ana samun hatsaniya tsakaninsa da su waɗanda ba sa son a yi aikin, hana fashe-fashen gilasai da fitilu da sauransu.
Amma yawanci
Me ya tsakanin ku yanzu da su kenan, za a dubi maslahar a samu wata matsaya ne ko ya ake ciki?
to abu ne guda biyu. Na farko, ba ni da ikon in ce dole sai sun fito aiki. Yancinsu ne idan sun ce ba za su fita aiki ba, suna da iko. Mutum abin hawansa ne na sana'arsa, ya ga dama zai zauna a gida ba zai fito ba, to ni ba ni da ikon in ce sai sun fito. Na ɗaya kenan. Na biyu, su kuma ba su da ikon su ce da ni idan sun fito aiki ba zan duba sun tabbatar suna da takaddun ka'ida na tukin aikin ba. Idan na ga babu, to kuma shakka babu za mu yi aiki da doka akan kowa ne.
To ta ɓangaren abin da ya shafi
Sannan jami'an tsaro, alhamdulillahi na zagaya ko ina sun fito, kuma duk wanda yake so ya yi aikinsa, jami'an tsaro sun ba da kariyar da zai iya fitowa kai. Kuma zuwa yanzu akwai, kamar yadda ka faɗa, na samu labarin kamar mutum uku da aka fasa musu gilashin babur, an kuma kama wanda suka yi, kuma za a kai su kotu. Kuma dama tun kafin yau akwai waɗanda suke raba takardu da sauransu suna hannun jami'an 'yan sanda. Su ma kuma dalilin abin da suka yi ne ya jawo wannan. Dama an gaya musu yin abin da kuke yi ga abin da zai haifar. So idan ya haifar da matsala to ku ne. So da haka suna hannun 'yan sanda, kuma in Allah ya yarda ko shakka babu za a kai su kotu domin abin da suka shuka su girbe shi.
To ta ɓangaren hukuma babu buƙatar a ce an ɗan duba an sassauta duba da yanayin da ake ciki, rayuwa ta yi tsada. Wannan gwamnati ba za ta iya duban wannan lamari a ɗan sassauta ba.
Ai sassauci guda ɗaya ne wanda shi kuma babu shi. Wallahi da za a ce a je a yi rijista kyauta, kyauta a je a yi rijista kyauta, wallahi sai mun kama mutane za su kyauta. Ka ce yau ka mai da shi kyauta za a yi, wallahi ba za su yi ba sai har in mun kama su an hukunta su sannan za su yi. Magana ce ta rashin tsari, magana ce ta sai mun canja ɗabi'unmu da halayenmu, domin in ba wannan ci gaban aka samu ba, ƙasa ba za ta ci gaba ba.
Kyauta fa, kyauta kace fa honorable. Amma a ce kyauta in aka ce su fito ba za su fito su yi ba bayan mutum yana ganin ba kuɗi zai kashe ba.
Ba a ce ilimi kyauta ba? Ko ba a ce ilimi kyauta ba?
To ana ba da ilimin kyautar ne honorable.
Duk ran da aka ce Ana yin taron iyayen yara a makarantar firamare da sakandare. Ka je ka gani ‘ya'yan, idan makaranta tana da ɗalibai misali 500, da kyar za ka je ka samu iyayen yara mutum 50 wanda suka je. Gashi dai makaranta ce ta gwamnati wadda ta ce firamare da sakandare kyauta, amma ka zo ka ga me ɗanka yake ciki, yaya mu'amalarsa take da malamai, yana zuwa makarantar ma ko baya zuwa, yana ƙoƙari a makaranta ko baya yi, ba za su je ba. Wannan irin kenan.
Amma sun kai 'ya'yan nasu ai. A misalin naka, honorable, ai sun kai 'ya'yan nasu su ma wata da gwamnati za ta ce an ba da dama an yi sassauci da kaso 50 ko kuma a ce kyautar, ai ina ga wata an samu cikakkiyar hujja ta duk wanda bai zo ba din a masa hukunci ko?
To albishirinka, ai kusan mun ba da wannan damar. Domin in baka manta ba, kafin mu shigo cikin sabon watan nan na ce duk mutumin da yake so ya yadda zai je ya bi ka'ida, je ma yanki ramitarsa ya rubuta sanda yake so ya biya. Mun ba da har zuwa 7 ga wata. Har sanda nake maka magana, wanda kaɗai suka iya wannan ba su wuce mutum 1,000 ba.
A cikin mutum nawa?
A cikin kusan mutum 50,000.
Ikon Allah.
Ba su wuce mutum 1,000 ba. Amma zuwa yanzu akwai kusan mutum 10,000 wanda su kuma da wayanda aka kama da waɗanda suka yi niyya su je su yi da kansa, akwai kusan mutum 10,000 wanda suka biya kudade na ka'idar su suka ci gaba da aikinsu. Tunda a komai al'amari ba a cewa gaba ɗaya, kullum za ka samu wasu wanda za su wake ɗaya ga ce ke ɓata gari. To akwai waɗanda ba su da da'ar, wanda ba sa bin ka'idar, wanda ba sa so su yi abin da ya kamata, su ne masu yin duk irin wayannan abubuwan. Sannan idan kun jawo irin wannan matsalar shine wasu yan iska ɓata gari sai su shigo su Jiya na ji bayanai na Barista Abba Hikima.
Honorable, an zage su kuwa?
Na girmama shi ƙwarai da gaske bisa yanda ya yi musu nasihohi da cewa duk abin da za a yi, duk da zanga-zanga, an kana so ka yi zanga-zanga ta lumana ma doka ba ta hana ba, amma matsalar shine abin da zai biyo baya sakamakon abin da ka je ka haddasa. Kuma gashi ya haddasa, sannan suna hannu, kuma ko ba su ne suka je wannan gurin ba, sababin abin da suka jawo suka yi ne ya jawo aka yi abin da aka yi. To kaga kai ne ka jawo sanadi, kuma haka kawai ka je ka shiga wahalar da ba gaira babu dalili, ka cutar da kanka, ka cutar da iyalinka, yake masoyanka.
Honorable, Yanzu dai a ɓangaren hukuma babu wani sassauci da za a ƙara ɗanyi musu ko don za su samu ƙwarin gwiwar su zo su yi bi dokan nan?
Ai wato idan aka yi irin wannan, kafin ai wannan ma ake yi, ni a gani na da shawarata, da a ce yanzu gwamna zai tambaye ni ya ce menene shawara akan wannan abin, a sassauta ko a yi dan ko sa je sa yi, ni shawara ta zan ce da mai girma gwamna, yanda aka ɗauko abin nan aka fara shi, a ci gaba da yi a haka, wanda yake so ya yi, wanda baya so ya bari. Domin duk lokacin da aka ce an kawo ta ka'ida sai wani mutum ya fito ya yi rigima, to sakamakon rigimar sai kai kuma ka sauka ka ce to ka haƙura. To duk wata rana da wani abu zai zo ya faru, to ma'ana mutane za su ga cewa su yi rigima shine zai ba su mafita kenan.
Idan an tauye musu dama haƙƙi kamar yadda ka faɗa, doka ai ta ba su dama su yi haka.
Tun daga kan 100,000 ba, tun daga kan 100,000 aka dawo 8,000, duk a cikin kokawar da shugabannin nasu suke yi. Har kuma a cikin adalcin mai girma gwamna ya ce wanda ya biya 100,000 can a mayar masa da kudinsa, aka mayar musu da kudadensu. Har yanzu ina sake amfani da wannan dama, akwai wasu wanda ba su karɓi kudadensu ba, to muna daɗa sanar da su wanda suka rage su zo su karɓi kudadensu da suka biya na baya 100,000 bisa umarnin mai girma gwamna. Ina amfani da wannan dama ina sanar da su. Sannan ina amfani da wannan dama in sake sanar da waɗanda suke da bin ka'ida da tsari su fito su ci gaba da aikin su, domin muna yi wa jami'an tsaro godiya Yadda suka fito suka ba da tsaro ko ina, kuma mutane za su ci gaba da abubuwansu. Yanzu da na fito ɗin nan na zagaya, wasu sun fara fita ayyukan su, ga su nan ina gani. Dama wasu ba wai ba sa so su fita ne, wani yana gudun kana bata masa abin hawansa ne. To kuma dama idan mutane suka tabbatar da akwai tsaro, ko shakka babu za su fita su yi sana'ar su.
To ina godiya honorable.
Sannan ina gaya wa masu ababen a daidaita sahu. Yanzu wannan abin da suka yi, akwai abin da zai biyo baya yanzu nan ba da dadewa ba. Kuma za su gane cewa da sun sani sun yi abin da wuri ma.
To, akwai wata sabuwar kenan nan gaba?
Ba zan faɗi menene ba. Amma wannan abin da suka yi yanzu za ka ga abin da zai biyo baya ba da dadewa ba.
Kenan gini za ta jawo gau kake nufi?
Domin dole sai an kwance rigiza an sake ɗauri.
Turka shi. To, ana muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla.
Nura, ka ji muka babba da abin.
A wannan magana ta ƙarshe da ya ce za su gane shayi ruwa ne kenan. Tunda yana maganar za su ga wani abu, wannan abin da suka yi yana maganar za a kunce rigida. Kaga dan uwa kenan, gwamnati za ta rama kenan?
Shi ne dai da alama ai shi ne fa kaji na ce ai to kilin ma za su jawo gau kenan.
To Allah ya kiyaye.
To fa. Amin. To ka ji matsayin ɓangaren hukumar, Nura.
To Allah ya kyauta. Amma ga dan uwa a yayi bayanai wanda ina tunanin kamar su shugabannin ko bayanin ne ba sa zuwa su musu ne.
Kaga dai wato shine kaga dai cikin labarin kamar yadda ka faɗa ai ana cewa sai sun sake lamba.
Yawwa.
Kaga ya ce babu wani zancen sake lamba. Wanda duk yake da lamba, lambarsa ce zai ci gaba da aiki da ita, kawai dai sabunta takardu ne na ka'idar tuƙi da lasisin tuƙi da aka saba duk shekara ana yin sa.
Gaskiya ne.
Kuma ₦8,000 ne idan kana da shi.
Gaskiya ne.
Idan kuwa baka da shi, ka siyo sabon adaidaita sahunka, 18,000. To ka ji matsayin ɓangaren hukuma.
Wato na so a ce ita masalaha ta fi komai ɗan uwa. Yanzu kaga bayanin da shi MD yake yi, kamar wato sun ɗan tunzura shi.
Da alama ai.
Tunda ya ce wannan abin da suka yi kamar bai ji daɗi ba dai na farko.
Da alama.
Eh, sannan ya ce kuma su shirya.
To Allah da ya kyauta. Allah ya sa mu ji alheri.
To kaga gwara su yi sauri su da aikin nan ma a je a yi zaman sulhu.
Gaskiya dai. Ai ba ma sai an yi zaman sulhu ba, Nura. Ni abin da na gani, ai magana ce ta kawai tunda dai ga ka'ida ga doka, ai yadda wasu su suke korafin cewar an ce sai sun sake sabuwar lamba, to kaga ya ce ba haka ba ne. To tunda ku sun ji haka, kaga ai za su fito waɗanda suka san cewar to tunda dama wannan shine babban matsalar su, kuma an ce ba haka ba ne, to za su fito din. Sabuntawa ce mai ita din zai sabunta takardunsa da lasisinsa ₦8,000 ya sabunta.
Gaskiya.
Wanda sabon adai da sau din ya so ya je ₦18,000. Ita dai ɓangaren hukuma ko gwamnati kaga sun ce babu gudu fa babu da baya kenan. Hasali ma yanzu allura ce za ta tono garma.
To shi ne hadda sabon alƙawari.
To sai dai mu yi addu'a Allah ya mana ji nagari.
Sai dai jama'a su yi haƙuri ɗan saƙonni dai da za su
Ba saƙonni ba su samu damar karantuwa ba.
shi ne.
Eh,
Ga lokacin mu na ɗaukan talla kuma ya zo.
ai shi ne fa.
To mu je sashi talla?
To shi kenan, bismillah mu leƙa. To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda sai dai mu ƙara neman afuwa sakamakon baƙon da za mu tattauna da shi a cikin shirin a wannan safiya. An samu yanayi na alhini domin an yi masa rasuwa.
Haka ne.
Allah bai ba da iko na shigowarsa cikin wannan zaure namu ba. A saboda haka muke fatan haɗuwa mu da ku kamar yadda aka saba daman shirin kamar yadda aka saba, Nura kasan da masu sauraro ne.
Gaskiya ne daman don su aka yi.
Yawwa, to za mu bayar da lamba da kuka saba turo saƙonni, to amma kai tsaye za ku kira ne musamman akan wannan dambarwa da aka waye gari da ita tsakanin matuƙa baburan adaidaita sahu masu kafa uku da gwamnati aka shiga wannan yajin aiki. Duk wani mai shawara, matuƙin babur ɗin ne, ɗaya daga cikin al'ummar gari ne, iyaye ne, malamai ne, duk wanda yake da dama ta ba da wata shawara da yake ganin za ta amfanar kan wannan al'amari, ina ga ya kamata mu ba da wannan dama ko Nura?
Amma dan wajen Allah sai a kula da abin da za a ce ko?
Da lafazi ba?
Lafazi sosai.
Eh, domin kaga shine zai iya tabbatar da cewa ba a ƙetare iyaka ba.
Iyaka ba haka.
Eh, kuma lambar da aka saba ana turo saƙonnin a baya dai ita ce 090.
24414961 wadda kai tsaye kira ne. So sai dai Nura kuma naga Honorable Baffa Babba Dan Agundi ya ci gaba da kira, MD na hukumar Karota ba. Eh, bari mu ji wata ko yana da wani sako ne ya kara lalubar mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Honorable, mun ga ka kara dawowa.
To bayan mun yi dan tattaunawa da kai kuma sai na samu waya mai girma gwamnan jihar Kano.
To.
Dan ya ji abubuwan da suke gudana da kuma sanar da shi. To musamman abin da ya fi jan hankalinsa cewa akwai waɗanda sun fito yin sana'a su sun fasa musu babur. To ya bada umarnin duk wanda aka fasa babur ɗinsa sakamakon ya fito aiki ya bi ka'ida ya yi da'a, to ya garzayo ya taho gidan hukumar Karota, ya ba mu umarnin a gyara wa kowa babur ɗinsa wanda aka lalata masa.
Na'am.
Saboda haka ina amfani da wannan dama in sanar da duk wanda aka fasa masa babur ɗinsa a yanzu ya biyo ta hannun shugabannin ƙungiyarsa su taho gidan hukumar Karota, a kawo shi gidan hukumar Karota yanzu domin a gyara masa gilashinsa da aka fasa masa ko wani abu da aka yi masa banna. Wannan shine abin da dama zan ba da sako.
Na'am, to mai girma gwamnan bai ce a dan sassauta kuɗin ba kenan.
To ai kamar yadda na gaya maka, an zauna da shi da kuma shugabannin nan tun daga ₦100,000 suka yi ta roƙo a sassauta, aka dawo kaza, aka dawo 20,000, aka yi kaza, har dai daga ƙarshe ya yadda da cewar mu tsayar da matsaya. Muka je muka tattauna da su, muka kuma zo muka ce masa da mu da shugabanni mun amince da a biya ₦8,000 ɗin nan. To ka gani ana a sake ma wata magana, ai ko wannan zancen ma ba mu yi ba. To ban na manta ma ban gaya maka wani abu ba. Da kake cewa a sassauta, shugabanninsu suka yi sanarwa suka ce a kuɗinsu da suke tarawa, duk wanda ya je ya yi rijistar nan daga 1 ga wata zuwa 7 ga wata su ya kawo musu shaidar yayi, za su biya shi ₦5,000.
Ikon Allah.
To kaga fa irin abin da nake gaya maka cewa su mutane sai dai ka bar su sakaka ba doka ba oda, shine kawai. Wannan da kunne na rin shugabannin da suka faɗa, da suka kawo min ziyara su ma suka faɗa.
Kuma suna yi a aikace ga waɗanda suka bi dokar suka yi?
A to ba ya baka hujja wanda ba a yi ba. Ni dai tunda nake aiki da su ba su taɓa yi min ƙarya ba. Kuma za mu ce za a yi abu sai mu ba mu yadda ba, ba za mu yi kaza ba. Har mu zo mu yadda da za a yi kazan. Saboda haka babu dalilin yin ƙarya. In ni ne masa alƙawari ba a taɓa samu na rana ɗaya na ce zan muku kaza ban yi ba, na canza magana. Eh, to saboda haka muna da amfani da wannan dama mu sanar wanda duk wani dalili ya sa ya fita aiki har ya samu wannan matsala, to ya biyo ta hannun shugabannin kungiyarsa a kawo shi, gwamna ya yi umarnin a gyara masa abin hawansa.
To Allah ya rufa asiri.
Amin ya Allah.
To kaji Nura.
Ta sabuwa.
Ai shi ne fa.
To kaga duk wanda yake so ya fita aiki, to amma dan uwa abinda watakila ita gwamnatin bata ta bincika ba. Lafiyar su fa aka ta masa lafiya ba. Saboda ka san ai maganar da ake su matasan da take fitowa da makamai ne a hannun su, irin sanduna irin wannan abin.
A tun da kaji an ce amma gyara babur, ai da alama ko da lalura ma ta gindaya watakila duk za a jibaci al'amuran su.
Eh to amma dan uwa.
Tunda abin da na lura da shi daga wannan motsi da aka yi, ai gwamnati tana so ta ƙarfafa gwiwar waɗanda suke bin dokar suka biya kuɗaɗen su da ake son su biya na ka'ida ne, watakila su daure su fito din in ma wani abu ya faru da su, ma'ana suna da goyon bayan gwamnati.
su fito aiki Haka.
In ka kula kamar dai yadda sanarwa take haskawa kenan cewa duk wanda ya fito yana da goyon bayan gwamnati.
Haka.
Cewar shi ya bi doka ya kuma cika ka'idoji, to ya fito aikinsa. Gwamnati tana bayansa. Kamar haka ne sanarwar aika take haska.
Haka ne gaskiya.
Sai mu addu'a Allah ma da ya kawo maslaha cikin al'amarin baki ɗaya.
Amin amin.
Domin al'umma su sami sassaucin rayuwa baki ɗaya.
Dan kan ana sha. Dan kana ganin ɗalibai a hanya ana ta sa hannu a tsaya a taimaka.
Ana ta tattaki ko.
Ga dai nan ana ta kira ɗan uwa kamar yadda Ka faɗa.
suna kiran ya fara shigowa. Eh to ai haka ne sai mu fara ji su wane ne.
To bari mu fara jin wane ne ya fara kira. Kalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke magana? Sai to ki dan kashe rediyon kusa da ke Hajiya Zainab saboda mu ji ki yanda ya kamata.
Abin da zan yi kenan. Yau kana ji abin babban matsalar da muke fama a gwamnatance shine shugabannin mu kullum suna ƙarfafa lallai sai an yi abu ko da irin an yi zanga-zanga matasan nan a tuna fa abin da ya kawo matsala a Katsina da Zamfara da Kaduna da Sokoto, irin wannan abin da gwamnati ba za ta ƙarfafa matasa ba.
Ta layin na ta haka.
Ko kuma ta gama isar da saƙon da take so ta isar ko?
Ita magana take akan dai a dubi matasan nan.
A dubi matasan nan, a dubi makomar su da goben su.
Zaman aikin yin da suke shi yake ƙara kawo zaman lafiya. Kuma fa ta wani ɓangaren nan uwa.
A dama ai ko ta wani ɓangare cikin al'amura, Nura, in ka kalli dama lamarin, in an bi ta ɓarawo ne sai an bi ta mabi sa'u.
Gaskiya ne. To ga wani kira.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Yauwa, kai tsaye kana tare da Lawan Kwandala mai gyaran wuta Multara.
To Malam Lawan. Shirin Barka da Hantsi ka shigo.
Shugaban yan adidin sau na Bafa Bada a gudu ya magana akan wannan sabon takardu da yi. To domin Allah gaskiya akwai tsawalawa da kuma rashin adalci a cikin al'amarin, kamar yadda yake faɗa ke cewa in iska muna da kalle suna harkar nan. Kaga bai kamata ka zo kana cewa kallon mu in iska ba, ba daidai ba ne ba. A matsayin na shugaba ana son shugaba ya kyautata kalamansa yadda mabiya za su yi su yi da shi. Don haka muna kira ga mai shugaba Bafa bai janye wannan kalaman nasu ne iska, mu kannan mu ne suke wannan aiki, yana da ya yana da yan uwa. Don haka mu ba za mu ci ake mana haka ba, don haka muna so su yi su daidaita da yaran namu a cigaba da wannan sana'a. In ba haka ba za su cigaba da yajin aiki.
To, amma kana ba wa kannan naka shawara ta bin doka da oda su masu riƙa kiyayewa?
Mun ba su shawara, mun ce su daure, suka ce su ba su ba, to ba a tasa su mutum ba, dan kuɗin sa ne kuma zuwa yayi karɓo haya fati, ko ba haka ba ne ba? Dan haka abin da muke so janye kalamansa, domin ba sun ce ba za su ba, a sassauta mu, saboda mai gwamnatin nan ba mu muka zaɓe ta, mu muka kafa ta, kuma ba zai yi ba a zo a ce kuma an zo ana tsawwala wa ƴaƴanmu da ƴan uwanmu da abokananmu ba. Kawai mutanen nan sun je har gidan biyawo an yi musu kaza, an koya musu. Don haka muna so janye kalaman sai sassauta, ya kira mai girma gwamna a zauna sai a sulhunta, saboda gwamnatin nan muka zaɓe ta. Ba zai ba ana so gwamnati a koda yaushe tana kiran matasa ta nema musu abin yi, ba wai suna da yin abin yi ba kuma hana su. To kaga matasan nan suka zama ta'adda, kaga an samu matsala.
To muna godiya sosai da wannan gudunmuwar taka.
Da Lawan Kwandala mai gyaran wuta mun tara, tashi lafiya.
To Malam Lawan.
Lawan ya
Ka san dama ai shine ai tun a gabar da yi wannan magana na ce kuma a zage su Honorable, tunda masu neman abinci ne.
kai ce haka.
To ka san dama al'amari irin wannan in ya zo sai ka ji an dan samu korafi.
Wataƙila kuma shi a fusace yake ne, kasan lokacin magana ta kan fito ne.
Shine.
Baka san za ta
Magana zarar bunu ko shine.
Kuma aka ga kowace kana ai ya faɗa, kuma daga baya zo ya ce ya da Allah a yafe masa wata kalma da ya faɗa a
ya ce ya yadda an yi abin yayi tsauri.
To a yanzu ba sani wataƙila zai zo ya janye cewar za su gane shayi ruwa ne.
To Allah ya kyauta.
Ga wata wadda ma.
To bari mu ji.
Na.
Wa alaikum salam.
Kana magana da Nura Yakubu ɗan ƙaura ƙofar Nasara, ɗaya daga cikin direba mai ajan adaidaita sahu kuma shugaba.
To.
Na'am.
Wanda na tattauna, na ji abubuwan da aka faɗa masu kabukin MP zuwa wasu 'yan uwa masu son ci gaban harkar wannan abubuwa da suke gudana, wanda rashin daɗi da kuma wasu su goyi baya da kowa dai zai faɗa abin da yake albarkacin bakinsa. Duk wannan abubuwan da ake sakatika tashi na harkar adaidaita sahu daga kan shugabanni zuwa membobi zuwa kuma gwamnati, abu ne wanda aka yi shi bisa yaudara da kuma rashin iya jagoranci da muke zargi. Duk da ina daga cikin shugaba ma, amma ina ganin kamar jagororin da ya kamata suka a can sama ba su damu da damuwar ɗan adaidaita sahu wanda yake shan wahalar adaidaita sahu ba, sai dai sun damu da damuwar abin da za su samu daga wajen ta hanyar direban da yake shan wahala ya san sana'ar adaidaita sahu. Duk da shugabanninmu da sun ja a daidaita sahu, amma yanzu Allah ya kawo musu wata hanya da suke ganin ba za su iya ci gaba da jan a daidaita sahu, amma suna da fikirar da za su shiga su fita su ba hanyar da za su samu wani samun abin da suke neman burin su cimma burin su ta hanyar a daidaita sahu, tun da sun yi taɓa yin shugabanci. Wanda
A gurguje, menene saƙonka, me kake so ka isar?
Saƙon da nake so in sanar, harkar da yanayin da aka ce dan adaidaita sahu zai biya wannan kuɗin, gabaki ɗaya ba a yi masa yanayin da shi zai karɓi wannan biyan kuɗi ta cikin jin daɗi, wanda mun gaya shugabanninmu akwai hanyoyin da ya kamata su ce za a biya tun daga maganar tiraka zuwa yau. In aka yi la'akari da mutum mai jan mashin mai kafa uku, mutum mai talaka wanda duk ɗan adam yakan iya fito sana'arsa, amma a rana ba shi tsira da wasu abubuwa da zai in matsalar lafiya ta faru da mu shugabanninmu a daidaita sahun aka ƙwace mana, shugabanninmu ba su damu ba.
To amma me yasa kuke ɗaukan doka a hannunku ta hanyar ina zuwa wasu daga cikin abokan aikin ku suna fitowa aiki kuna tare su har da dukan babar nasu?
Ni bara in gaya ma an fasa mana mashin dina.
To ga gwamnati kuma ta ce za ka iya zuwa a gyara maka kyauta.
Eh, ai shine nace ni yanzu a haka an fasa mini mashin dina, dan aka fasa min mashin da asuba da na fita har na kirawo mai sai da mashin yanzu na siyi gilas. Yanzu saka min gilas ake yi mashin dina. Sai nake jin wannan program din naku. Ka gane? Saboda matsalar wasu da suke maganar ana fasa masa wani wanda ba dan Adaidaita Sahu ne zai fito ya ce zai ta dan Adaidaita Sahu ya fasa mai gilas. Duk dan Adaidaita Sahu ne kishin Adaidaita Sahu ba zai cutar da dan uwansa dan ya fito sana'a ba. Da yawan mu ba ma son wannan yanayin da ake ciki, saboda mu wannan yanayin mu ma yana taba mu. Amma shugabannin mu ni a kallo na wallahi yanayin nan baya taba su, saboda ba balas za su bayar ba in ma suna jan mashin ɗin. Da yawan su sun haƙura da jan mashin, suna dai amfani da shugabanci ne namu.
To muna godiya sosai da gudunmuwarka.
Karka ci lokacin tunda da mutane da yawa akan layi da suke son su ba da gudunmawa ba.
To dan uwa ka ji shi wannan shi ma an fasa masa. Amma shi na ganin shugabannin nasu ya ce kamar sun samu hanyar samun kuɗi ne yanzu.
Kare muradunsu ba.
Ya san to sun samu wata hanya da suke samun kuɗi. Ga wani kiran ya shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Kana magana da Abdulsalam Musa Tafiru, karamar hukumar Bichi.
To Abdulsalam.
To ni dai jan hankalin da zan yi a nan shine ala kulli halin su hukumomi ya kamata a ce su ringa duba ƙasa da su ba don komai ba, saboda talakawan nan dai dama dai su ne mabiya. Idan aka yi haƙuri yanayi na rayuwa kowa sai a zauna lafiya domin a gudu tare a tsira tare.
Na'am.
Domin ba zai yi ba ku da ringa cewa mutane a yau a yanka musu wannan haraji, gobe a yanka musu na a ringa yin haƙuri da yanayi na rayuwa don gudun tashe-tashen hankula, don zama lafiya ya fi komai sauƙi. Gudun mata a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To madalla, mun gode. Haka ne, zaman lafiya ya fi zama sarki in ji Bahaushe ko?
Haka ne.
Eh, duk abin da zaman lafiya ka san bai kawo shi ba, rashin sa ba zai kawo shi ba.
Gaskiya ne.
Ta kowane ɓangare kuma abu ne daman da ya kamata a riƙa cizawa ana busawa.
Allah zai kawo mafita saboda gaskiya da matsala. Dan ɗalibai da na ga wata sanarwa ba a wata suna ɗaɗɗarga yin test a jami'ar Bayero.
Eh, a jami'ar Yusuf Maitama Sule.
Eh, su jaraba suka daga.
Jarabawa ce
Eh, su kuma BUK test ne da su akwai ɗalibai da suke da test. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Masha Allah, kai tsaye sunana Ibrahim Lawis Moni kuma ina waya daga nan unguwa uku.
Na'am.
To masha Allah, ni ina da wasu tambayoyi kafin na shigar da korafi na tukun. In Allah ya sa mai girma babba ya shigo, wataƙila ya amsa mu.
To.
Ni da farko dai ga lokacin wajen shekarar da aka ce a je a yi wannan registration na baya da ya shige. A lokacin da aka ce a biya 8,000 kuɗin registration, a lokacin ba a bayyana wa jama'a cewa duk shekara idan ta zagayo mutum zai sake sabunta registration ɗinsa akan naira 8,500 da ake biya a kafin. A wancan lokaci an yi magana cewa akan mutum zai sabunta ID card ɗinsa ne da zai expire duk shekara. Ba a ce mutum zai sabunta wannan kuɗin registration na haraji. Shi wannan kuɗin haraji shine aka ce za a mai da shi a dinga biya naira ɗari ɗari kullum, wannan da aka yi magana tunda ba za a biya a dunkule ba. Amma yanzu an ce za a zo a sake biyan 8,000 kuɗin haraji. To ita waccan kuma naira ɗari ɗarin da ake ansa ita kuma ta mece ce kenan?
To ai da ka saurari bayanin su, naira ɗari ɗari shine haraji, wannan 8,000 na sabunta takardunka na ka'idojin tuƙi ne. Kuma kusan kowaɗanne nau'ikan ababen hawa inda zaka tuna ai ana da yi musu takardu na tuƙi ko?
To shi ne, to yanzu dai ni tambaya nake son Allah ya sa maka da ya shigo. Maganar sabunta ID card aka yi a wancan lokaci aka ce shi a dinga sabunta, yanzu shi babu wannan zance kenan, wannan za a koma amsa kenan.
To muna godiya, Allah ya sa ya ji tambaya ta nan gaba din sai ya bayar da amsa.
Gaskiya ne.
Ka ji tsokacin sa.
Na san ya kila yana jin mai.
Shi ya ce tun da dai an ce za a ba da wannan naira ɗari ɗari, shi bai ga dalilin karɓo kuma naira 8,000 ɗin nan.
Gaskiya. To ai akwai bambanci kowace.
To shine
da wancan sabunta kamar mutum yana da abin hawansa ne ya tafi hukuma da ake sabunta takardu.
To shine.
Sai ya je sabunta. Ko ba haka ba?
To shine.
Yawwa.
Kuma kaga dama dukkanin takardun nan mafi yawanci ai ka'idar su duk shekara ne ake samun Driver's license ne ake samun mai shekara 3 Wani shekara 5 ko?
Yawwa, har da license ma. haka.
Bari mu ji tuko da wani alayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Sunana Lawan Garba na maka da ƙaramar hukumar Fagge.
To madalla.
To lallai gaskiya wannan abu babu daɗi, akwai rashin jin daɗi yanayin da aka tsinci kai na wannan yajin aiki na yan adaidaita sahu. Abin da nake so na ce shine yanayin bayanan da suke yi. Jiya an yi hira da barista Abba Hikima, dan na so a ce yanzu shi ma kun dan kira shi ko minti 2 ne ko 3 haka, shi ma ku ji ba a san yadda zai baya, domin shi ne baristan da yake kare su. Abin da nake so na tsokaci shine gwamnati abu biyu ne, akwai harkar tsaro, akwai kuma harkar kuɗin shiga. To zargin da ake ita gwamnati ta fi mai da hankali akan kuɗin shiga fiye da ma harkar tsaro. Ka gane abin da yake nufi?
Na'am.
Abin da ya faru shine an yi kamar yadda wannan da ya sauka ya faɗa, an yi musu kuɗin tracker wajen 20,000 da wani abu, kuma online suka yi. To tunda tracker nan abu ne a kan web, yana nan a ajiye, ba inda zai je. Kamar yadda ya faɗa shine in kana so ka musu adalci sai ka ce to ku sabunta ID card ɗinku, domin duk wanda kai ne wane kai ne wane, maybe a ce 2,000 ko 1,500 ko ₦1,000. Ka gane zai fi musu sauƙi. Sannan in ka ce kowace abin hawa ana sabunta abin takarda, to yanzu ka ɗauka abin nan driving license da ake yi na mota ₦18,000 ko 15,000, amma shekara nawa yake yi? Sai ya shekara 4, 5. To in ka yi 18,000 a raba gida biyar, sai ya ga bai fi 3,000 ba ko 3,500.
To sauran takardu kuma fa banda driver's license.
Na?
Ka san ai akwai sauran takardu bayan shi lasisin tuƙi.
Eh, shi ne abin da nake faɗa shine ai yana da lifespan. Wannan ka ce duk shekara mutum 8,000. Sannan ka dawo baya duk makalla abin duk muna gani yadda yake faruwa. Duk Kano babu wanda ake matsawa a titi irin ɗan aje da sau. Yau ya ba da ₦100 kullum da ya yi abu ba sassauci. Sannan ina ba wa Baffa Babba ɗan Agundi da girmamawa, kamar yadda ya ce yana girmama barista Abba Hikima, wallahi mutane suna ganin girman shi, amma yanayin yadda yake magana sai ka ji kamar zuciyar shi babu imani da tausayin halin da al'umma suke ciki. Kana dariya, babba ne kai, kuma mulki fa kake nema fa, ko kuma kake kai na al'umma. Ka ji tsoron Allah, ka tausasa, ka nuna kai ma ka damu wannan abin cewa kuɗin shiga ne kaza, ka ringa bayani da tausasawa. Wallahi muna so a samu tsaro a Kano.
Lafazi mai taushi ba?
Ana so a samu ci gaba, ana so a samu tsaro, domin misali yanzu fashi da ake yi na waya da sauransu, idan babu ƙididdiga 'yan adadin sauran nan da lambobinsu, ai kaga za a shiga masifar da ba a taɓa shiga ba. Saboda kamar yadda ya faɗa ya ce 50,000, wallahi azim 'yan adadin sau sun fi miliyan 2. Ya ce wallahi sun fi miliyan 2 a Kano State, ɗan adadin sau ya fi miliyan 2. So maganar da muke shi ne kuma.
Amma idan ka samu ƙididdigar nan cewar za su kai miliyan 2?
Wallahi za su kai. To ai to shikenan yanzu, to ni na mai adalci ya ce 50,000, kai 50,000 sau biyar, ni na san sun fi 50,000, to ai 50,000 sau biyar za su kai 250,000 kenan misali a wannan statistic din, ko ba haka ba? Abba Hikima ya ce to su kuma samarin da suke ɗauke ma nauyi, in ka ce a daina a daidai sau, to su kuma me za su koma? Sannan da ya ce babu magana sulhu, yanzu fa magana ake a sulhu da ɗan kidnapping fa. So magana ta Allah ya kamata a buɗe tunani. Hajiya da ta bugo ta farko ta ba da wata magana mai kyau, take cewa shi duk abu in aka fara za ka ga kana rera shi rigima, sai ka ga abin ya girma. So gwamnati ta fi ƙarfin kowa, amma maganar da ake shine in wani ya ja ka ja. Shi yasa nake faɗa Allah ya ji kan Alhaji Usman Bashir Tofa, Allah ya gafarta mishi. Dattijai muke buƙata a Kano masu hankali da fikira da tunani da kishin jihar Kano, wayanda za su iya sa jihar Kano a turbar tudun mun tsira. Shugabanci na gwamnati ba shi kaɗai zai jagoranci jihar Kano ba. Allah ya dan Alhaji Ado Bayero, Allah ya gafarta.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Wannan iskancin, sorry kan ne amfani da kalma mara kyau, wannan abubuwan da suke faruwa ba zai yiwu ba. Dole za a kira gwamna akan oda, za a kira talakawa kan oda, domin talakawa sun yadda akwai dattijai. To Allah ya kiyaye, gwamnan ma ya ce dattijan Wukari. Dan Allah a dinga kyautata magana.
Muna mun gode sosai.
To mun gode ƙwarai da gaske da wannan
Da wannan gudunmawa taka.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sa gwamnati sassauta musu, ta musu ragi.
Amin.
Saboda a samu ko 2,000 ne, a ce 2,000 ko 3,000, ai an samu sassauci dai. Kai ka sauko, su sun sauko. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Mun gode sosai. Daga Ma'ana gaskiya.
Yayi jawabi mai ma'ana.
Ka san a ko'ina tattausan lafazi yana tasiri.
Gaskiya ne.
Kamar tsakanin talaka da shugaba.
Ana buƙatar tausasa.
Tsakanin ɗa da uba.
Miji da mata.
Tsakanin wa da ƙani, miji da mata, haka zalika. Wato akwai abubuwa da yawa da tattausan lafazin sai ya sa ka iya cin nasara wajen samun su cikin sauƙi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To akwai a baya kuma in baka manta ba, a baya ai irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe duk sun sha yanzu.
Gaskiya ne.
Kuma an masa wannan bayanin cewar suna ƙorafi cewar baka masa lafazi mai taushi. Kuma a wannan lokacin kuma kaga ya gamsu cewa eh lallai kam akwai wannan kuskure, amma a yi haƙuri.
Gaskiya ne.
In Allah yarda zai ringa ƙoƙarin kiyaye. Wato amma kamar yadda ɗazu kace ne, zuciya ai ba kashi gari ta
Shi ne dole ta dawo da ɗan damu.
Kuma abin da ake yi, yadda wasu suke ɓata sunan wasu, tunda kamar yadda ka faɗa da kaga akwai waɗanda su sun gamsu da yadda ake tafiya ɗin, su ba su ga abin da zai zama matsala da za a zama an yi ƙorafi ba, sukan fito su yi nasa aikin.
Gaskiya ne.
To kowa in ka duba sai kaga in an bi ta ɓarawo a bi ta mafi sawu.
Gaskiya ne.
Amma dai a kowane ɓangare in aka bi doka za a zauna lafiya ko?
Haka.
Allah ya iya mana.
Amin.
Nura, mu leƙa sashen mu na tala alabashi, idan mun dawo idan dama ta samu sai mu lalabi Abba Hikima kamar yadda aka faɗa, tun da shine kaga lauya da ke kare waɗannan matuƙa babura a gaban kotu, sannan mu ƙara da wata jin tsokacin wasu shawarwarin daga masu sauraro kafin mu sallama da su.
Sai mu ci gaba.
To mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, sakamakon rashin shigowar bakon da muka gayyato a wannan safiya, shirin ya bayar da dama ga ku masu sauraro, daman shirin dai naku ne a kullum, domin shawarwarin da ake ganin za a iya bayarwa kan wannan dambarwa da ke tsakanin matuƙa baburan adaidaita sahu da gwamnati. Ka san kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, Nura, mun wa masu sauraro bayanin cewar za mu lalabi shi kansa Barista Abba Hikima domin mu ji daga nasa tsokacin a matsayinsa na lauya da ke tsaya wasu waɗannan matuƙa babura.
To alhamdulillah.
Eh, to yanzu ina ga ya kamata sai mu ji daga gare shi, dan shi ma yanzu ya shigo shirin namu kai tsaye. Barista Abba Hikima, barka da shigowa shirin Barka da Hantsi.
Assalamu alaikum dan waran.
Na'am. To wannan dambarwa ta matuƙa baburan adaidaita sahu da Karota, ko kuma mu ce gwamnati a dunkule, menene tsokacinka a taƙaice ne a mahangar ku a matsayinka na lauya da ke ba su kariya?
To tsokaci na a taƙaice dai shine kamar yadda muke jaddadawa, shine wa'annan matuƙa a daidai sahu 'yan Najeriya ne, 'yan Kano ne, kuma suna da dama a ƙarƙashin sashi na 40 tsarin mulkin Najeriya su tafi wannan yajin aiki da suka yi, halak ne, ba kuma gwamnati kuma ba ta tursasa wanda daga cikin su ba, ba ta da ƙarfin nan na cewa sai sun fito sun yi aikin da suke yi da kayayyakin su wanda ta kansu suka siya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, amfanin yajin aiki ko zanga-zanga ko wani abu da ake yi shine domin jan hankalin gwamnati ta yi abin da ya dace. Duk lokacin da kaga mutum da yake fitowa ya nema abinci, yanzu kuma ya ce abincin da nake nema ɗin nan na fasa nema, zan zauna a gida, tare da cewa ba kuɗi zauna a gidan ba, to wannan koke ne, hanyar ta nuna bakin cikinsa da abubuwan da suke faruwa. Na gamsu cewa akwai abubuwa da yawa na policies na gwamnati wanda suka wa jama'an nan tsauri. Ban gamsu cewa akwai hikima a cikin ka sa mutum ya biya license ko permit shekara guda, kuma bayan shekara ka ce sai ya ƙara biyan kuɗin wannan abun da irin kuɗin da ya biya a wancan ba. A kasancewar da kansa MD na Karota ya yi magana jiya cewa shi kanshi babur da adai sauran kusan duk lokacin da shekara guda ma zaka ga ya lalace. To saboda haka in dai in bayan ya shekara guda ɗaya zaka ga ya lalace ko ƙarfin shi ya ragu sosai. To kaga kenan a dai lokacin da zama cewa mai tuka wannan adai tsawon yana cikin tashin hankali na gyare-gyare, toshi nan da balle can. Saboda haka ni na ganin adalci shine, musamman tunda ba inda a dokar Karota aka ce permit nan so biyu za a ringa biyan sa, kuma duk shekara za a ringa biyan sa. Kawai ta aka yi suna damar su an shi permit ko license. To saboda haka da muke gani ana an san license sun sauran ababen hawa kamar motoci da sauransu, to su ma ya kamata in sun ba da kuɗi na wannan permit din ko license ko kuma me aka kira shi, ya zama biya ɗaya za su yi, shine adalci. Kasancewar babur ɗin ba abu ne wanda yake iya yin daɗewar da sauran ababen hawa suke yi ba.
Wato kace dokar hukumar Karota ba ta ba da dama ba?
Da a dokokin jihar Kano ba ce naira 8,000 za a biya. Saboda haka shugabanci ne ya zauna ya ce ga abin da za a biya, ko da 100,000 aka saka da an ce an dawo shi 8,000, har yanzu ina ganin cewa dai ba shine ansa ba.
Lallai a duba kokensu, kuma kamar yadda tsarin mulkin Najeriya yake faɗa, shugabanci na mutane ne, ma'ana sovereignty da power ta mutane ce.
Abba Hikima, Abba Hikima, ka ce
Shugabannin nan da aka siyi bisa abin da zai zama cewa ya zama adalci. At the same time kuma, amma ina kira ga yan adaidaita sahu, kamar wannan abu suka yi ne yau, abin ya yi aiki, is very effective. Tun daga gida ban ga kowa ya fito yana wannan aiki ba. To saboda haka, amma ƙone ƙone ko fada ko ta da hankali ba nasu ba ne ba. Iya abin da suke buƙata su yi shine su yi wannan abin da suka yi yanzu, kuma gashi nan sun yi, kuma yanzu an ji kiran kukansu, ba a iya Kano ba, a yawan lokaci har ƙasashen waje an ji kokensu. Saboda haka hakan da suke shine abin yi. Sannan kuma mutanen gari, duk wanda ke da wani koke, to me kun ya dora shi akan adai su, to dora shi akan gwamnatin jihar Kano da sakamakon manufofinta ne da policies ɗinta suka ja wannan abu da ake faruwa yanzu a jihar.
Abba Hikima, wannan batu na matsayin yan adaidaita sahu, akwai waɗanda ba sa tare da waɗanda suka fa shiga yajin aiki, sun yadda za su fito su yi aikin su kuma, amma ake far musu, ana farfasa musu ababen hawan su. Wannan bai ci karo shi kuma da doka ba?
Eh, ko a ce na faɗa cewa iya abin da za su iya yi su nuna kokensu shine suke fitowa, amma fasa abin hawan mutane a wannan, koda ba ni a matsayin lauya ba, ai mutum ya san ba daidai ba ne ba. Dokar da aka ce a enforcing, ko ma'aikata da suke enforcing doka, ai ba sa enforcing ɗinta ta fasa abin hawan mutane.
Kenan wanda ya ga dama zai iya fitowa daidai akan daidai yake, shi ma kuma yana da yancin sa ya sana'arsa, tunda shi ya gamsu da tsarin da gwamnati ta zo da shi.
Eh, wanda bai gamsu ba zai iya fitowa, amma da kai na bana ba su shawarar su fito, saboda ai halak suke nema, ko ba su gamsu da abin da ke yi ɗin nan ba. Kuma idan ya zama cewa wasu sun fito, su fito ba, zai zama cewa abin an ci galaba su kenan, kuma yadda nake zai zama bai kare ba. Shawarar da nake badawa a matsayin lauyan yawa daga cikin su shine lalle su zauna a gida har sai sun cimma manufar da suke so su cimma. Sannan kuma jama'a su da addu'a, kuma jama'a su yi musu haƙuri. Abin da suke yi ɗin nan ba suna yi ba ne saboda iya manufofinsu ba.
Waɗanda suka yadda suka fito su kuma meye matsayin su?
Wanda
Waɗanda suka yadda suka fito za su yi sana'ar su.
Wanda ya fito ko dai bai san ciwon kansa ba za a ci kenan, amma ba za ka ce yayi ba daidai ba. Eh, ba za ka ce yayi ba daidai ba a dokanci. Wanda ya fito za ka ce ya ce bai san ciwon kansa ba, maganar
Kuma akwai yanci kuma na ya yadda shi zai fito a kuma taɓa masa abin hawa.
A taba abin hawa fa na gaya maka ba daidai ba ne ba, ba inda aka yadda ko ma'aikaci ne taba abin hawa mutum, ai bai daidai ba, kai mutumin gari. Da saboda haka taba abin hawan mutane ba daidai ba ne ba, fasawa jama'a abin hawa ba daidai ba ne ba.
To a matsayinka na lauya,
saboda kada ya zama sun shiga kuma wani abu da ba shi kenan ba.
Abba Hikima, a matsayinka na lauya, akwai taɓin alli tsakaninku da hukuma, musamman ka ce babu doka a hukumar Karota da ta ce dole sai wato matuƙin babur ya biya wannan lasisi sau biyu Ko kuma kowace shekara sai ya biya.
shekara.
Ai a ka'idar doka, ko jiya na yi fashin bakin wannan, idan kaga an ce dokokin da ake biyan su duk shekara ko duk wata, ai da an faɗa a gaban doka za a yi maka schedule ko kaza, za a ce maka annually ko fortnightly ko monthly ko kaza. A wannan dokar da aka ce su biya license, ba inda aka ce so kaza. To kuma a ka'idar mu ta doka shine idan ka ji doka ta ce zaka biya abu ta yi shiru, to so ɗaya ake biya ka biya, ake nufin ka biya kenan. A fahimtar mu da doka shine so ɗaya ya halatta a ba su license ɗin nan.
Ita dokar ta ƙayyade ta ce so ɗaya kawai ko a'a?
Kamata abin da yake yi shekara ɗaya da ƙarfinsa, kamar yadda mai girma MD ya faɗa ba, ya zama cewa kuma ka biya lokacin da yake ƙarfinsa, kuma bayan ya shekara ɗaya ya kwararrabe, ka ce kuma sai ya ƙara biyan wani license da irin kuɗin da ya biya yana sabo, ko kuma abin da ya wuce haka, ni daga wannan ba adalci ba ne.
To kun roƙar wa musamman su 'yan adadin da sau ga hukumar Karota cewar a duba a yi sassauci, an ƙi amincewa ne ko a'a ba ku wannan motsi ba?
To yanzu na ji a jimman ganin mai girma MD ya sassauko yana roƙon su, ka gane? To amma kusan ƙofa abinci bata buɗe ba, amma yanzu in ta buɗe a shirye muke mu shige gaba domin mu tabbata an samu maslahar da ake nema. Amma dai abin da ake nufi shine lallai lallai na gamsu ni da kaina a matsayin da dan adam, ba ma lauyan wannan mutane ba, na gamsu cewa lallai wannan 9,000 da aka saka musu ko 8,000 da hanyar da mutum zai biya, na gamsu cewa akwai matsawa a cikinta, musamman a cikin yanayin da ake ciki yanzu da mutum tattalin arziki a wannan ƙasa.
A shawararka, idan za a tambaye ka matsayinka na ɗan ƙasa, za ka ce a yi musu ragin kamar nawa, ko za ka ce gaba ɗaya kawai ba sai sun ƙara biya ba?
A ai mu doka muke magana, ai doka bata ce a yi ragi ko kada a yi ragi ba. Abin da ta ce shine a biya license ko permit, mutanen kuma sun biya. Duk wanda ya biya permit ko license, ba shi babu ƙara biyan wani abu a fahimtar mu da doka. To amma kuma idan mutum zai yi negotiation, ba za ka ce ka rufe ƙofar komai da komai ba, tunda ba ni da instruction ɗin wannan mutane a wannan yanayi, to sa iya dawowa su abin da suka yi. Amma dai abin da ya kamata a yi shine ma ita dokar ya kamata a ƙara kaiwa majalisar jihar Kano domin a fito da wannan gurin fili, jama'a su fahimta akwai lakuna a wani kira a doka.
Akwai ma'ana
Musamman akan kuɗin kenan. Wancan ina ga is settled, magana cewa su ɗaya za a biya a fahimtar mu da doka.
Ya fito fili wannan biya so ɗaya. Magana kuma biya akan nawa za a magana kuma akan nawa za su biya 8,000 ɗin, to shine babu inda aka ci ga abin da za su biya. To saboda haka Doka ce kamar take faɗa, kamar da dokar administration na revenue da levies na Kano ta 2017 ta ce kullum suka fito su biya ₦100 nan.
Wannan sai abin da aka kayyade.
Kaga wannan ai da kanmu muka fito muka ci ₦100 biyan ta halak ne, a doka yake kuma ku biya. Kaga an ce ₦100 a cikin dokar, amma 8,000 nan ko 9,000 da ake magana, shi ta wata farashin ya canjawa, 8,000 ne ko 9,000, saboda ba a doka ya fito ba. Yanzu babu wanda ya isa ya ƙara biyan ₦100 da ake biya na rana rana, ba wanda ya isa ya ƙara ya koma 150 har sai majalisar Kano ta zo ta yi doka akan wannan. To amma kaga wannan da yake abu ne kawai da aka saka shi, ka iya cewa kawai ganin dama aka saka shi a haka ba tare da duba ga doka ba, tunda dokar ba ta magana ba, shi yasa aka ce da 100,000 ne, da 8,000, da dubu kaza, da dubu kaza.
Abba Hikima, wacce doka da kace su ɗaya ce kamar yadda kuka karanta ta kuka fahimce ta, ta yi bayani ne kuru-kuru a ciki cewar su ɗaya ɗin mutum zai biya, ko a'a bata kayyade su nawa ba ne, kawai ta tsaya a haka, sai abin da mahukunta sai ga dama za su iya cewa wata ildi shekara a sabunta kuka?
To shi ne na gaya maka cewa ita doka ba kusan ra'ayi ba ce ba, ko da kuma ra'ayin ce misali, to shi ra'ayin da ka ce ka dora shi akan ainihin doron doka. Ba baka misali takaici, a 2015 akwai dokar da aka yi ta a Kano, 2014, 2015, ta local government revenues and harmonized bills da rates da ake biya a Kano. A cikin dokar zaka ga masu signboard ko masu billboard ko masu mutanen kasuwa ko mutanen kaza, ko an sa shi ya biya wani adadi na kuɗi. To a cikin dokar zaka ga cewa duk abin da za a biya shi a shekara za ga an saka annually, duk abin da za a biya shi a wata za ga an saka monthly, duk abin da za a biya shi so huɗu a shekara za ga an sa mai quarterly ko kaza, ka gani? To duk wanda kaga an saka shi, ba a ce so ɗaya gaba ba a saka annually ko wani abu ba, kawai an ce za ka biya naira kaza, an yi shiru. To abin da dokar take nufi, wannan har kotu mun je an tabbatar mana da wannan, abin da take yake nufi shine so ɗaya za ka biya. Idan a cikin doka aka ce za ka biya wani abu, ba a ce maka shekara ko kaza ko kaza ko kaza ba, sake ba kaidi a ce ma za ka biya adadi kaza ko kuma kuɗi za ka biya kuɗi kaza, to so ɗaya ake nufin a biya. To kuma irin wannan provision din shine abin da ya zo a cikin dokar administration na revenue na Kano ta 2017, wadda da ita Karota suke amfani gurin, ba ma kuma wannan dokar ba ce, dokar ta Karota din kenan, Kano Road Traffic Agency Law 2012, sashi na 15 ƙaramin sashi na sa, shi ya ba su dama su karɓi a wannan revenue ko kuma license ake magana ko permit. To a ciki bai ce kawai ce za a biya permit, bai ce permit ɗin nan is renewable ba, bai ce kuma maybe annually ba ko quarterly ko kaza ba.
Yanzu ana son a samu daidaito a matsayinka na lawyer.
Ya halatta a biya, kuma in kana so ka ci ba so ɗaya ba ne ba, to sai ka koma majalisar jihar Kano ta yi maka doka wadda baka dama kai haka. Amma in ba haka ba, duk wanda ya biya a license ko permit na adaidaita sahu so ɗaya, to a fahimtar mu da doka shine ya cika wannan ka'idar. Idan ba a yarda da wannan ba, to kotu ya kamata Karota su ji. Me yasa wai su ba su fahimci abu ba suke na doka, ko kuma abin bai fito fili ba, kawai sai su fassara shi abin da zai musu daɗi? Idan ba a fahimci abu ba, abin da ake yi shine sai a tafi kotu, sai su kai hukumomin Sahun nan ƙara, su ce kotu ki fassara mana abin da ake nufi da kaza.
Kotu ta ba da fassara.
Amma in ka kula, saboda iko su da yake wurin su, duk abin da su fahimta ba kawai za su enforce din shi ta hanyar da suke so, su sa doka a hannu. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Dama amfanin kotu ai ba dole wai sai kullun ƙarami ne ke kai babba ba, babba ma zai kai ƙarami kotu ai. Mu samu Karota ta kai mutanen a sahu ƙara a kotu, kaga a gurin ba ta sasawa kenan. Su ɗauki lauyoyin su a je a buga, da ƙarshe in kotu ta ce abin da ake nufi kaza ne, shikenan sai mu bi, ko kuma sai su bi. Amma me yasa in abu ya fito hatsi hatsi a cikin doka sai su ɗauki fasarar ta musu daɗi su yi amfani da ita? Wannan ba daidai ba ne.
To Abba Hikima, muna godiya ƙwarai da gaske.
Madalla.
To Nura, kaji.
Abba Hikima ya wasu maganganu guda biyu da na ɗan kula da su. Na farko ne ce babu inda a dokar Karota da aka ce za a ringa biyan kuɗin permit da shekara.
Haka.
Ya ce babu, bai ga gurin ba.
Kuma kaga shi ne ta'alikin da ya rufe mana ba da shi.
Sai ce sannan in akwai, su kuma Karota su je kotu mana su tabbatar da abin. Tunda an duba dai babu a dokar. Sannan sai ya ƙara cewa duk ɗan adai zaman da ya bata aiki to bai san ciwon kansa ba. A matsayin sa na
Amma fa ya gamsu, bai kuma cancanci a ce za a yi masa wani barazana ko a fasa masa
Yawa, duk wanda ya fita din ya fita, amma kada a taba shi.
Shi ma yancinsa ne kuma ganin damar sa ce ya amma dai a gurinsa shi bai san ciwon kansa.
amma kuma gaskiya Bai san ciwon kansa ba. Ikon Allah.
To wannan dambarwa ga ta dai ga yadda take.
To Dai kam.
Ai shine.
Kowa an ka taba zai kaka hujjoji.
Zan so a ce da MD
Kuma dai ni ma kamar yadda barista ya faɗa, Abba Hikima, da za a ce an je kotun ko kuma misali a ce amma dai koma majalisa ga dokar nan ita a yi mata gyaran da suke so ta yi musu daɗin da in ma hakan suke so a yi mu gyaran, a ce dokar ce dai ta ba da dama.
Gaskiya.
Kaga da wata duk ba za a samu
Gaskiya dan uwa, idan lokaci ya mu dama, idan mun ƙara samun MD, sai mu tuna masa da wannan dokar da yanzu barista Abba Hikima, shi lauyan yan adai ya faɗa cewa a cikin dokar su ba inda aka ce a maimaita wannan duk shekara a saya. Wataƙila da yana jin mu, in mun same shi sai mu ji me zai ce. Ita kuma hukumar, shin za ta je kotun ta je a tabbatar da dokar, ko kuma za a je majalisa a gyara dokar da ta faɗi wannan abin? To ga dai waya tana cigaba da shigowa, dan uwa.
To ai ya kamata mu ƙara jin su.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kai tsaye Basiru ne Basira Dawakin Tofa akan live.
To Malam Basiru, a gurguje.
Magana ta Allah, tun farko ina tare da ku. Gaskiya abubuwan da ake yi bai dace ba. Kamar ni misali a matsayina na ƙasa, wanda misali a bashi ina da abun hawa na, to amma akwai na ƙasa da mu kuma mu kanmu wani lokacin muna iya ajiyewa saboda yanayin tsadar mai mu hau da haya. To gaskiya ina goyon bayan wannan yajin aikin gaske, domin akwai ƙannenmu, akwai abokanmu da suke yin wannan harkar. Akwai wanda wallahi wannan tiraka ba ta da amfani kwata-kwata. Dalili kuwa, an sace mai babur ɗin wani yayana ne, soja ne, maybe sojan ruwa, yake siyo yara a Dawakin Tofa haka a dai sauyin sojan guda 10 ko 15. To wallahi an sace babur ɗin kanansa ɗayan. To da aka sace har yanzu bai dawo ba, sai wani ya ƙara cewa kwanan nan ko sati 3 ba a yi ba. To me amfanin tiraka, me amfanin kuɗin da zaka bayar ka je?
Da wannan ta faru ya kai korafi ga hukumar Karota dan abu diddigi?
Eh, to wannan ne ban tambaye shi ba, amma tabbas a majalisa ya ajiye babur inda ake tara, kawai aka ɗauke shi. Kuma har yanzu ba a ga babur ɗin ba, sai haƙura aka yi, aka je aka cuto fata na.
To kaga ai da a ce wata an yi taɓin alle da Karota cewa ga wani mai adaidaita so an ɗauke babaransa kuma tarakar ba ta yi tasiri an gano inda wannan babur yake ba, to sai a fara korafin wata ba ta da amfani ko?
Eh, yau wato yana da kyau shi ma babba, kamar yadda kuke magana yanzu cewa za ku taɓa shi a waya, yana da kyau mai tuni ya fifi akan wannan, domin magana ta Allah ana sata baburan mutane da dama kuma a aiki da yi a kanan ba tare da an gano shi ba.
To muna godiya sosai.
Mun sake laliban shi Baffa Babba Dan Agundi musamman kan waɗannan kalamai da Abba Hikima yi. Honorable Baffa Babba, a karo na gaba.
Na'am.
Ban sani ba ko ka saurari kalaman Abba Hikima da kuma maganganun da wasu daga cikin masu sauraro da suka yi.
Wallahi ban ji abubuwan da ake ba saboda babu rediyo tare da ni, kuma ina ci gaba da ɗaukar wayoyi na abubuwan da suke gudana a gari.
To akwai wani maganganu guda biyu masu ɗaukar hankali musamman a kalaman shi Abba Hikima a matsayinsa na lauya.
Na'am.
Dokar hukumar Karota ta ɓangaren lasisin tukin a daidaita sahu ya ce balo-balo babu inda dokar ta ce mutum sai ya biya lasisinsa kowace shekara yana maimaitawa. Sai dai ya biya su ɗaya kawai. In dai ya biya su ɗaya a tsari na yadda dokar ta zo da fassarar da aka yi mata, ba zai ƙara biya ba.
Na'am.
To ku kuma yanzu gashi kun ce duk shekara din sai an biya. Wanda wata kilsidira a cikin dokar ta ku kuma kuka samu kuka fake da ita wajen yin haka?
To ai dan ce maka kawai fahimta fuska. Eh, domin doka ka san kowa yana da yanda yake kallanta kuma da yanda yake fahimtar ta. A mu kuma ta mu fahimtar da ta lauyoyinmu ba hakan ba ne.
To amma kotu ce ta baku fassarar hakan?
A yau ai kotu, in ka ji an ce kotu ta bada fassarar haka, an je kotu akan kenan. Abinda aka je kotu akai, ai da ca suka yi ma kwata-kwata ba mu ma da iko na yin registration din, kuma aka je kotun akai. Kuma ba manta ba, shi a barista Abba Hikima shi ne lauya a lokacin wanda aka je kotu tare da shi, kuma kotu ta ce a muna da hurumi kuma mu ci gaba da gudanar da aikinmu.
To ta ɓangaren dambarwa da ta zo a cikin dokar, ana ganin tunda bata fito balo-balo ta ce shi wannan lasisi renewable ne, ma'ana za a riƙa sabunta shi duk shekara ba. Baka jin dacewar dan samun daidaito shine a je kotu ta baku fassara da za ku fake ƙarƙashin ta, ko kuma a koma majalisa ta yi gyara a cikin dokar dan ya zama gashi ya fito balo-balo cewa duk shekara za a sabunta lasisi?
Ga wanda yake son ya je kotun ba, mu ai mun riga mun je kotu, kuma kotu ta tabbatar da muna da ikon yin hakan. To saboda haka idan Bai gamsu da wannan din ba, shi ma zai iya komawa kotun.
Iko na yin duk shekara a rinka karɓa?
To idan kotu ta ce Muna da hurumi, shikenan. Idan kotu ta ce a ai ba mu da hurumi, a sai an yi gyaran dokar na, a shikenan, dama ana kan gyaran dokar ma, kaga zai fi mana sauƙi kenan a ce to a gyara abu kaza ya zama kaza.
Na'am, amma ku a karan kanku ba za ku je ga majalisa dan a sabunta ta ta yi daidai da tsarin da ake ciki din ba?
Ai nace maka a yanzu zancen da ake maka ana kan sabunta dokar hukumar Karota, akwai abubuwa da yawa wanda aka ƙara inganta ta don yadda za a kula da hatta ma izinin tukin na ina za ka bi, ina ne ba za ka bi ba. Da yawa za ka ji mutane ai suna ce mana mu sa yan Adaidaita Sahu su daina bin highways da sauransu.
Manyan tituna.
To, manyan tituna. To shi wannan ɗin yana tattare da doka shi kansa, wanda muka ga dacewar a saka shi a cikin doka, a faɗi guraren da za a bi da guraren da ba za a bi ba, maimakon mu yi kai tsaye, kamar hana dokar da aka yi ta hana hawa babura masu kafa biyu. Kaga cewa aka yi an hana a caba a jihar Kano. To shikenan sai aka daina a caɓa, sai kuma suka dawo sai suke yin acaɓar ta hikima da babura masu kafa biyun ta hanyar ɗaukar fasinjojinsu kuma su kai su guraren da suke so su biya su, wasu ba har wallahi suka fara yi. To idan da muka ce a'a kada a yi goyon saboda wannan da muka fahimta, sai aka ce a'a ai ba za mu iya cewa ba za a yi goyo ba, sai dai abin da aka ce ba za a yi a caɓa ba.
Ba za a yi na haya ba.
Ba za a yi na haya ba. To kaga duk al'amura ne na yanayin fahimta da abin da kowa yake ganin fassarar doka. Shi yasa dama dai wani lokaci idan aka ci tira sai ka ga dai kotun za a je a ce to fassara mana kaza.
Ta warware takaddama.
To kuma duk wanda fassara ta tabbata a kansa, kamar yadda nake cewa ne, ba ni da wani abu na riba da ya wuce jihata. Idan an biya kuɗaɗen haraji, gwamnati ta yi aiki da suna al'umma, an samar da al'amura na tsaro, an samar da abubuwa na more rayuwa a cikin jihar nan, shi kenan babbar riba ta a cikin wannan abu.
To honorable, ana ganin a matsayin ku na shugabanni ba kwa fatausasa lafazi, kamar kuna yi musu da zafi-zafi. Ɗazu ka kira wasu da kalma ta zagi, duk masauraro sun nuna cewar yanayin yadda kake wato jawabanka baka tausasa musu.
To gaya min zagin da na yi.
A to ai mai ta zagi kuma zagi.
Ka ce musu
To ai ban san, ni na san tsakanina da Allah ban yi zagi ba, kuma ban yi wani abu da niyyar zagi ba, kuma ya za ka yi zagi? Ka ce zagi. Ai ba daidai ba ne. Amma ka ce akwai waɗanda suke ɓata gari, babu ne? Idan kalmar ɓata gari da ne wanda suke a cutar da al'umma, wanda suke ɗaukar makamai su yi mutane babu su ne.
Yanzu dai ɓata gari ka mayar da su kenan maimakon fassarar da ka ba su ta ɗazu.
Wace ce fasarar?
A ai kaga tun da maimaita zagi an shi zagi ne shi ma. Yanzu dai a matsayin ɓata gari kuke ɗaukar su waɗannan waɗanda ba sa bin doka.
Wanda ba sa bin doka ƙwarai ko ɓata gari ne. Duk mutumin da ba zai bi doka ba ai sunansa ɓata gari.
To idan aka sassauta masa lafazi aka tausasa baka jin zai dawo ya bi dokar.
Mu kanmu Kamar yadda na ji hirarsa ta jiya da nake gaya maka, ai ita kanta gwamnati sai ta bi doka, ita za ta yi dokar, amma sai ta bi dokar, ko kuma ita za ta sa a yi dokar, amma idan ita kanta bata bi dokar ba, ai kaga al'amari ya ɓaci kenan.
To muna godiya Honorable Baffa Babba.
To madalla.
Nura Kaji MD na Karota.
Gaskiya ne, eh. To ya ce dai ba zagi ba gaskiya.
Dambarwar ai shi ne fa.
Ai haƙuri.
A yi haƙuri.
Ba zagi yake nufi ba, ɓata gari.
Kuma shi yana ganin ɓata gari kawai iya ga ɓangaren waɗanda ba sa bin doka, duk wanda ya bi doka to mutumin kirki ne a wurinsu. A baya ma gani kasan yayi albishir ya ce duk wanda ya yarda shi zai bi dokar zai fito ya aiki kuma ya game da iftila'i na an fasa masa babur, to hukumar Karota mai girma gwamna ya ba da umarnin za a gyara masa.
Ya ce aje a gyara.
Sai mu yi addu'a Nura, Allah da ya kawo maslaha kawai cikin al'amarin ko lokacin kaga da aka ɗeba mana ya riga ya kare gaba ɗaya.
Allah ya fitar da Amin amin. Gaskiya ne.
To masu raba ai mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku a madadin jagoran shirin Adamu Ismail Garki da abokan aiki na Salisu Baffayo da shi Nura Bello da kuma injiniyoyin mu irin su Abdulrahman Hamisu na Madina da Nasiru Kyarana. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Faɗakarwa suke so don gyara na kanmu.
Take kiran mu, barka da hantsi ta Freedom wanda an ka yayi.
Barka da hantsi jama'a.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.